Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Yau za mu shiga babun nikah. Ina abun ne? Za mu shiga babun nikah. Malam ya ce a irin nawa shafi na 193 da uku kenan. Eh, haka ne zai zama da 192 kenan. Malam ya ce albabu samin, babi na takwas, fi shay'in min masailin nikah wa talaq, a cikin wani abu, saboda mas'ala ta aure da saki tana da yawa, tana da yawa. Sai ya ce a cikin wani abu kenan, ba komai zai faɗa ba, zai ɗauki wani abu ne ya yi magana a kai. Shi dama ƙa'idar karatu, kana yin gaba kana sake ƙara samun wani abu wanda a baya baka same shi ba, kana ƙara gaba kana sake samun wani abu wanda a da baka same shi ba. Haka karatu yake. Kamar wanda yake ɗan boko, abinda ake fara koya masa a boko ABCD ko? Daga ABCD yana iyawa, sai kuma a sake sai me? Sai two letter words, haka ne ko? Daga nan sai three letter words, haka yake ta tafiya. To haka ilimi yake, kana ƙara gaba kana sake haɗuwa da wani abu. To yanzu malam ya ce a cikin wani abu min masailin nikah, daga mas'aloli na aure wa talaq da shaki. Malam ya ce amma nikah, amma aure, fa ma'anahu fi lugha, amma ma'anarsa a lugha, dukhulu shay'in fi shay'in, shigar wani abu cikin wani abu shine nikah. Yuqalu nakahatil hasatu akhfafal ibli, cewa tsakuwa ta shiga ƙarƙashin ko cikin wato tafukan wato raƙumi. To shigar da ta yi, kaga tsakuwa ta shiga ƙarƙashin me? Ta yi nika, an gane ko? Ta yi na wani abu ya shiga cikin wani abu. To tsakuwa ta shiga cikin me? Cikin wani abu. Wani abu ya shiga cikin wani abu. Menene wani abun? Tsakuwa ana ta shiga me? Cikin wani abu. Menene? Shine tafukan wato raƙumi. Wana kahan naumul aina, an gani? Wana kahan naumul aina, kaga nakaha wana kaha wato annauma fil aini. Kaga ai wane ne ya shiga cikin wani? Bacci ya shiga cikin ido ko? Bacci ya shiga cikin ido. To shigar da wani abu, dama ai abin da ya faɗa ma a lugha shine shigar wani abu cikin wani abu shine nikahu. Dala an gane? Shigar wani abu cikin wani abu shine nikahu. To saboda haka yanzu bacci ya shiga cikin idanu, ai wani abu ya shiga wani abu. Me wani abun? Shine bacci. Me wani abun da ya shiga? Shine ido. An gane ko? To yanzu sun yi nikahu. Allah ya sa ana ganewa. Malam ya ce to ya gama da lugha, sai ya ce wa fi shar'i haqiqatun fil aqdi mujazun fil wat'i. Idan a larabce in ka ce abu kaza a larabci kaza ne, to akwai kuma yaran masu wannan abu. Ba a gane ba, ba a gane ba, ba a gane ba. A larabci da ka ce da wane kaza, to kaza yake tunani, shine majority abin da ake nufi kenan. To a duk ilimi.
Duk ilimi da ka sani yana da ya nasa yaran. Fiqhu yana da nasa yaran, hadisi yana da nasa yaran, tafsiri yana da nasa yaran, an gane ko? Tauhidi yana da nasa yaran. Shi yasa dan ka iya larabci ba shine yake nuna cewa ka san ilimi ba. A'a, dan ka yi karatu da yawa ba shine yake nuna cewa ka yi ilimi ba. An gane ko? Eh, sai an yi karatu, in aka yi karatu sannan kuma za a zo a yi ilimi. An fahimta ko? Eh, karatu yana rigayar ilimi. To sannan idan aka yi ilimi, an gane ko, to sai a samu da abin da ake nema. Sai ya ce a shari'a abin da ake nufi da aure shine ƙullawa, mujazi ne, ƙullawa. Ai muna taruwa muna haɗuwa ko? A ce an ɗaura aure ko? Alal aƙalli wannan ƙullawa aka yi, ba aure aka yi ba. An gane? Ba gane ba. Yanzu an kawo sadaki, an fahimta ko? An kawo sadaki, ya karɓa, yana nemawa ne an bashi, yana nemawa, ya danganta da irin wato siyaƙin yadda za a yi sigar a ariyar. Ba wata magana a siga, siga abin da ake nema, wanda zai nema kalmar ta bayu zuwa nema nema yake, shi kuma wancan wanda zai faɗa ta bayu a gane cewa yana nufin bashi. An gane ko? Saboda haka ko ta wace siga inda wannan abin ya fito, to shikenan an kulla. An gane? Sadaki kaza ne ya bayar, shi kuma ya karɓa. An ji? To daga nan da za a tarwatse, ko ba ce salati 10 ga annabi ba, wani abu ya zo a fita da gudu, to ba sai an sake dawowa ba, aure yayi. An gane? To sai ce abin da ake nufi da aure shine mai gida da aka ɗaura wa aure, aka ƙulla wa aure, ya sadu da matarsa, to sun yi aure. An gane? Yanzu idan ya mutu za ta yi masa takaba, idan ya mutu za ta ci gadansa. An fahimta ko? An gane? Amma yanzu misali an ɗaura aure sai wani dalili ya zo, to abin da za a ce ga sadakin shi kenan. An gane ko? Eh, ba magana wani takaba da za ta yi kowane, sai an yi wannan auren wanda shari'a ta ce shine aure, to sannan waɗannan abubuwan za su biyo baya. Allah ya sa an gane. Qala ba'dhum, shashin su suka ce, qala malikun, maliku ya ce, an nikahu mustahabbun. A wajen maliku aure mustahabbi ne, duk da a gaba za mu ji yadda ya aka raba auren. Akwai wanda shi a wajensa yin aure wajibi ne, dole a yi mara aure, yana da shi bai da shi dole. A garin idan ba a yi masa aure ba gaba ɗaya an saba wa Allah. An gane ko? Ko bai da shi. Akwai wanda a wajensa sunna ne yi, akwai a wanda a wajensa aure mustahabbi ne, akwai wanda a wajensa aure makaruhi ne, akwai wanda aure a wajensa haramun ne ma, akwai wanda yin aure a wajensa haramun ne. An fahimta ko? Waqtulifa fihi, amma an yi saɓani a cikinsa, fi zamanina hadha, a zamaninmu wannan. Faqala ba'dhum, shashin su suka ce, tarkuhu wal ishtigalu bil ibadati mukhafata adami al qiyam bi huquqiz zawji zawja afdal. Yace barin shi auren, mutum ya ce ba zai aure ba, wal istigalu bil ibada, saboda shagaltuwa da ibada, mukhafata adamil qiyam bi huquqiz zawja, saboda tsoron wato tabbatar da haƙoƙi na auren, afdal. Suka ce in dai mutum zai yi haka to shine yafi addini, shine yafi. Ana gaya ma wasu suka ce haka. Wa qala ba'dhum, Shashinsu suka ce, kaga kenan sun rabu ko? At-tazawwuju afdal, ko da da haka ayi aure yafi. Waliyin da yake waliyi, ana ji da kyau, waliyin da yake ya kai kololuwa amma bai da aure, bai kai waliyin da yake kai kololuwa kuma yana da aure ba. Saboda duka abin da ake cewa walita shine san manzan Allah da matsar annabi da koyi da manzan Allah. Ba wani wali, ba wani walita da tafi wannan. An gane ko? Wannan shine kawai walita. To amma anan shi ma hawa hawa ne, wani ya fi wani, wani ya fi wani. Wanda ya ɗare ka annabi to ya ɗare ka walita. An gane ko? Wanda ya ɗare ka san manzan Allah ya ɗare ka. Wanda yake san manzan Allah baya koyi da shi to ya fi wanda yake san manzan Allah, wanda yake san manzan Allah yana koyi da shi ya fi wanda yake san manzan Allah baya koyi da shi. An fahimta ko? Wa yajtahidu fil halali ma qadara, shine ƙoƙari cikin neman halal daidai gurgudu. In lam yajid fal mutashabih, idan bai samu ba to fal mutashabih. Wan nikahu bi ma'anal wat'u, to nikahu aure bi ma'anal wat'i shine bi ma'ana tabi. La yajuzu fi shar'i, bai halatta a shari'a illa bi ahadi amraini, sai da ɗayan wato al'amura guda biyu, aqdu nikahin aw milki yaminin, shine ƙulla aure, an gane ko? Ko kuma mallaka wanda hannunka da kuɗi ka sa kamar baiwa kenan ko? Ka sa kuɗi ka saya. Liƙaulihi ta'ala, dan faɗin Allah Maɗaukaki, wallazina hum li furujihim hafizun. An gani? Wallazina hum li furujihim hafizun sune waɗanda suke kiyaye farjikansu, illa ala azwajihim, sai akan matansu, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da damtsansu ya mallaka. Wal awwalu, zance na farko, lahu a gare shi shine bi arkanun arba'atu, wato rukunan aure guda huɗu ne. Al'awwal, na farko, alwali. Alwali shine wali. Ita mace alwali, shi kuma waccan alwakil. An gane ko? Namiji alwakil, shi namiji ko ba wakili zai iya ɗauko ƙafa ya zo, ina waliyan? Zai ce a gani nan, ce ina neman auren ‘yar wajen wanci, kai ne angon? Eh, ni ne. Kaga yanzu mu a wajenmu nan idan an yi haka sai mu ga kamar bakon abu ne ko? Ba wani abu bane a musulunci, ba wani abu bane. An gane ko? Fala yasihu la'aqadu bidunihi, bai halatta wato a ƙulla aure, bai inganta ba a ƙulla aure ba tare da waliyi ba. Ba yadda za a yi mace ta aurar da kanta ta ce ni na aurar da kaina, a'a ba zai yiwu ba. Na baka kaina, a ba zai yiwu ba. An fahimta ko? Dole sai da waliyi. Waliyin farko wanda zai iya rusa kowane waliyi shine mahaifi, wanda ya tsuguna ya haife ta. An gane ko? Ba wanda zai aura aure ya mace ba tare da izinin babanta ba. Ba a gani ko da 'yan zamani da suke kai iyayensu ƙara ko? Haka ne ko? Suke kai iyayensu ƙara, su gani suke wannan abin da suka yi daidai ne ko? Suna ganin kamar sun burge, sun zama 'yan duniya, wai right ko right ko right ake cewa ko? Tana da right. Na taɓa gaya muku wata hikaya ƙarama, wata mace ita take gayan da kanta, ta ce da ni babanta mai hali, amma malam kaga inda muka dawo.
Cewa da yawa mata mafi yawanci abin da ba sa fahimta shine duk uban kirki da uwar kirki ba za ta so ɗanta ko ‘yarta ta faɗa wahala ba. Duk uba in dai shi ya haife ka, da uwa in dai ita ta haife ka, za ta so halin da yake ciki na rufin asiri ka fi shi rufin asiri. Haka ne ko? Duk uba da uwa haka suke ji. Wani da za a ce da a baka kuɗi ka zama mai kuɗi multi-billionaire da ɗanka ya zama multi-billionaire, wanne kake so? Zai ce ɗansa. An gane ko? To idan aure ya zo inda matsalar take, ana iya samun kuskure, uba ya yi hange amma ya zama an samu akasi, ko uwa ta yi hange a samu akasi, amma asali ba don ki cutu ba ne. An gane ko? Ba don a cutu ba ne, sai dai hangen ya zama zai ba da daidai ko kuma a samu kuskure. Wata rana muna masallaci ana karatu da azumi, wani ya ɗaga min hannu ya ce wai akramakallahu, akwai wata mata, wani iyaye da suke wai su ba za su ba ‘yarsu ba, suna da kwaɗayi. Na ce kar ka ƙara faɗar kwaɗayi, ba wanda bai da kwaɗayi, babu. Ko akwai wanda bai da kwaɗayi? Sai ya ce ai sun fi son miya kuɗi. Na ce ba wanda, akwai da tijawa a gurin. Dala wane ne ya zo neman ‘yarka, wannan mai hali mutumin kirki ne amma mai hali ne, wannan mutumin kirki ne amma bai da ƙwandala. Da Allah wa za ka bawa a ciki? Eh, ita ma a'a, ai ita ba ta da hankali. Ai shi yasa ya mace budurwa, eh, ai ita budurwa, ai ita budurwa a musulunci ai iyayenta ne suke mata zaɓi. Idan ta zo da mutum, uban zai ce a'a, saboda ita abu da take kallo love. Ai kai baban da babar ka san me yake gaya mata a kunnanta? Ta gigice. Da ka zo ka ce ba shi ba, sai ga yarka tana ɗaɗɗaure fuska. Ba haka ba ne? Saboda haka duk wanda ya ce wai wane, wai su wance suna da kwaɗayi, da Allah ku ajiye wannan abun. Fahimta ce wata iri ba a yi. Ba wanda zai so a yi aure ya zama ba a in ka ga ɗanka ya yi aure, ya auri mace, ya shiga matsala, to ai ba yadda za ka yi. Iyaye, jama'a ku fahimta, iyaye sukan tari rigima ko matsala su tare ta, ‘ya'yansu su yi escape. Ana yi ko ba a yi? To waɗannan su ne iyaye. Wannan baiwar Allah take gaya mun, aure ya taso, ta ce, ya ce wane zan aura, wane zan aura, baban ya ce a'a. Ta ce ita kuma Allah ya kashe ta, ita shine. Suka haɗa kai da saurayin suka kai baban kotu. To alƙali kuma ya kira shi ya ce sai ya faɗi me yasa ba zai bashi ba. Akwai aibin da baya fitowa, kuma ko cewa aka ka fita ba za ka fita ba. An gane ko? Saboda haka ya rasa me zai ce da alƙali, sai alƙali ya ce to da Allah ya yi haƙuri, yaran nan so ake su zauna lafiya a gidajensu, ka yi haƙuri a ɗaura auren. Ya ce ya yadda. Ana ji? Yana so? Amma bai da zaɓi, dole ya bayar ya bari. Da yana da wata hujja wacce shari'a ta yarda za a iya hanawa, in ya gaya alƙalin ba za a yi ba. Amma tun da babu, sai a lallaba uba.
Sai uba ya sa musu misali su zo ƙarfe 1, ba su suka zo ba sai ƙarfe 2. Kafin ƙarfe 2 nan da 1:30 ta cika, sai ce to shi ba zai zauna ba. Ita ce ta ji ta gani haka, ita dai an ɗaura auren shi kenan. Aka ɗaura, ranar da aka ɗaura aure ya ce to ta tafi su je a kai ta. Aka kawo masa ita ya mata nasiha, ya ce shi ba wata nasiha da zai mata. Duk nasihar da zai mata ta kai nasihar da ta yi masa ta kai shi kotu. Kenan bayan ta tafi sati ɗaya, kowa ya tarwatse a gida, ya tattara 'ya'yansa. Ya ce to dama jira yake dama ta yi aure, da niyyarsa da auren da ta yi wanda yake so ne, to da ba a nan za a yi ba, ya garga ya gama gina gidansa. Ya tattara 'ya'yansa suka koma. Ya ce to sharaɗi, ko akan hanya ya ji labarin wani ya kula ta, to shi zai ja man layi. Ya fito da kuɗi, ya sakar wa 'ya'yan nan kuɗi, wanda keke ne da shi ko babur ne da shi aka saya mar mota, wanda gidansa ya tsufa aka gyara mar gidansa ya zo ran kyankyan, da sun zo sun ce baba kaza 5,000, sai a ɗau 10 ko 20 a basu. Ya ta ɗauko ƙafa ta zo, ya ce ka ta ƙara zuwar mar gida, ba da kin yi aure ba. Ta je ta kama ƙafa da abokansa, suka zo suka same shi, kai ko ba za ka yi haƙuri ba? Ce a tun shekaran jiya ne haƙuri. Ya ce ba ra'ayinta ta yi ba, ni kuma yanzu ra'ayina nake. Dama idan mace ta yi aure ta girma, ka kula da tarbiyyar ta kai aure, ai ka sallame ta, sai shawarwari kuma. To shawarwara na bar wa ku je ku ba ta shawara. Aka daddanne shi dai. A lokacin da ake wannan maganar fa, sun sami sama da shekara 10 da aura. Rigar zanen da ta ɗaura ya gagare ta. Tana ce masa magiya, ya ce to ya yadda, in ta yadda shi babanta ne. Ta ɓalla auren. Ta ce ta yaya? Ya ce yadda baki ji kunya kika kai ni kotu ba, shi ma kai shi kotu, zan tsaya miki. Ta ce ita gaskiya ba ta iya ba. To yanzu da zan muku tambaya, a ciki wa yake da gaskiya? Na? Babanta yana da gaskiya? Me gaskiyarsa? Na? Ya ba ta me? Ya hana ta taki. To bai da wata hujja wacce ta gamsu cewa shari'a ta yarda.
Shi a zuciyarsa ya san me kuma ko da ba shi da shi, tun da ya haska mata akwai abin da ya kamata ya
Me zai fata wahala?
Rashin.
Ba wanda ya taɓa saba wa iyayensa wai sai an je lahira zai ci karo da wannan abin, ba a taɓa yi ba, ba sai an je lahira ba. An fahimta ko? Ba sai an je lahira ba. Kuma duk wanda tsautsayi ya ɗebe shi ya kai ubansa kotu ko uwarsa kotu, an gane ko? Bai kyauta ba. Ko a gaban Allah kat kenan ko? Duk ɗan kirki, duk abin da ubansa imar ko uwarsa ta yi masa, ko a gaban Allah ba zai so ubansa ya tsaya shi ya tsaya a gaban Allah yana cewa Allah ƙwatan min haƙƙina ba. Ko zai yi? Ba ku ji ba gane Hausa tawa ba? Kun gane Hausa tawa? Ba mutum irin ka irina ba, a kotu sunansa alƙali, ba a nan ba, ko a lahira na san ɗan kirki ba zai ce yana neman Allah ya masa sakayya akan abin da babansa imar mara kyau ba, ko abin da uwarsa ta yi masa wanda mara kyau ne, Allah zai iya sakayya akan wannan. Na yi imani ɗan kirki zai yafe musu. Haka ne? Haka ne? To in ku haka ne, to ba ƙaramin ganganci ba ne ɗa ya kai mahaifinsa kotu, ko ɗa ya kai uwarsa kotu, Wannan ba ƙaramin ganganci ba ne. Kuma daga ƙarshe haka ya mutu. Kuma ya so ya tarwatsa dukiyar tasa kaf, ya bawa 'ya'yan kaf, amma da yake Allah ba haka ya shirya ba, abin da aka batan kuma ba a kai shekara 5 ba babu, saboda wancan dafin abin yana cinsa. Duk wanda ya haihu ya san menene ɗa. Duk bayanin da za ka yi wa wanda bai haihu ba, ba zai iya gane menene ɗa ba, don bai san shi ba. Don shi ba ta kunne ake bayanin ba, ba ta kunne ake bayani ba. In an yi magana ba ta kunne ake ji ba. Shi mai ɗan shi ya san me ake ji. A inda zo irin wannan magana na kan tuna mala, Allah ya saka mar da alkhairi. Wata rana na je gurinsa ina gaishe shi, sai a cikin yara na sai wani ya ƙara, sai na manta magana da nake gaya mar, sai na zambura haka. Sai ya ce, wane ne yake kuka ko? Na ce eh. Ya ce, je ka, in ka gama ka zo. Ashe wani karatu za a yi mun. Da na je na gama na rarrashe shi, suka tafi gida, sai na dawo. Sai ya ce, ya kaji ne kaji ƙararsa? Sai na yi dariya. Ya ce, sai ka gaya mu. Sai ce, ji ne ba daɗi. Sai ya ce, to ni ma da za ka yi ƙara haka zan ji. An fahimci wannan? A zan gane me ya san me na ji ko? To yana so ya gaya mun, duk da ni misali na zama magidanci, ana ji na ko? To amma zama magidanci ba zai hana in kai ƙara mahaifinka ya ji wannan abin da ka ji a wannan ɗan ba, don shi kai ma sunan kaɗa. An gane ko? Duk wanda yake so ɗansa ko lalacewa yi, ko ɗan iska ya zama, ko ɗan daba ya zama, idan ya kira shi ya nutsu, kuma in ya ce bari ya bari, sai dai bayan ya bari ya yi gaba ya yi abin da zai, amma ba a gabansa ba. To bin iyayenka. Wannan shine sirri wanda babu wanda zai baka sirrin wato ‘ya'yanka su bi ka sama da wannan abu. Amma kowace irin addu'a za ka, in dai ba za ka bi iyayenka ba, to wata rana sai sun zama su ne sababin tafiyarka. Sababin tafiyar shine ko dai da ɓacin rai ya sa sun tafi, an gane ko? Ko kuma ya zama kamar yadda ake cewa wani ya zo ya make uwarsa, wani ya make ubansa a wannan zamanin ko? Ba a samun haka? To kowa ya riƙe nasa uban, kowa ya riƙe nasa uwar. Akwai wani abu wanda yake a biyayyar iyaye, ka rubuta duk abin da ka je kai babanka bakatata. A'a, kuɗi ka samu sai ka siyo kaza ko ka siyo nama tsire, sai ka ƙwanƙwasa, babanka ya buɗe, sai ka bashi, ka tafi. Ka rubuta wannan abin da date ɗin, kar ka manta. Satar ansa na baku, ka rubuta. Ko kuma mahaifiyarka ka saya mata, sai ka ƙwanƙwasa, sai ka bata, ta yi haka ta ji daɗi ta shiga, ka rubuta date ɗin. In dai Allah ya baka tsawon rai, kana zaune exactly wannan abin sai ka ji an ƙwanƙwasa ma an ce ungo. Wannan haka ƙa'idar take. Idan ni magana yake gaya ma, ka tsaya mara a tsaye, amma baka kama gindi haka ba, to ka rubuta ka ajiye, ka sa date. Ko mu daɗe ko mu jima, sai an zo kana faɗa yana faɗa ɗanka. An kiyaye ko? Duk wanda ya ga, in ka ga 'ya'yanka kana faɗa ba wanda yake ja, to tuno baya, kai ma haka ke ka bi naka iyaya. Kuma abin da yake janyo mana matsala gaba ɗaya shine kullum mutane abin da suke kallo kamar uwa ta fi uba. Wannan shine abin da yake yawo a hannun mutane, ba shi ba ne? Kowa sai dinga ganin uwa ta fi ɗa. Waye ya gaya ma haka? Waye ya gaya ma? Bai shige hadisin nan da ake cewa manzo Allah zai ce, ya Rasulullahi, wa zan bi? Ya ce mahaifiyarka. Sannan wa? Ya ce sannan mahaifiyarka. Sannan wa? Sannan mahaifiyarka.
Sannan wa ya ce sannan babanka. To abinda ba a sani da annabi ba, idan ka zo matsalar da take damunka ita zai ma maganinta. Alƙur'ani abin da ya ce da mu, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidai wa la tanharhuma me wa qul lahumu me qawlan karima. Da iyayen da mata wallahi tana haƙura da kanta, ta ce kai yana son fura, je ka siyo mara fura ka dama, ka siyo masa ɗan nama ka haɗa, kar ka ce ni na ce da kai, maza je kai, wallahi mama ba ni da kuɗi, ko umma ko iya ko wace ce ba ni da kuɗi. Ita za ta zare a aljihunta ta baka, ta ce maza je kai, saboda albarka take so yayi. Amma yanzu mafi yawancin iyayen ba albarkar suke so su yi ba, ƴaƴan su yi ba, a'a yaya za su yi musu, ba haka ba ne? Uwa za ta sai abu, ba baban ma naka ba ma, ta ce maza malamin wani, maza je ka kai masa, je ka kai masa wannan, je ka kai masa wannan. Duk ba wani abu take nema ba, albarka. Shi isa suka yi albarkar. Amma yana yanzu in ya ce ma zai yi, ta ce kar ka ƙara, sai a ce kana da kuɗi. Ba haka ba ne? Amma ita fa in ta shata sai an yi ko? Saboda haka duk wanda ana riga na faɗa, Allah ka shaida, duk abin da ya kamata na gaya muku akan waɗannan abubuwa na gaya muku. Duk wanda ya ƙi bin iyayensa, to ba dai makarantar nan ba, Allah ba zai kama ba, mun faɗa. Duk wanda yake so ya fi sa'ansa, to ya bi iyayensa. Duk wanda yake so ya fi sa'ansa, ya bi iyayensa. Lokacin da kake neman ɗoki, kake neman ɗoki ‘ya'yanka su taimaka ma, ai ana zuwa lokacin ko an tsufa, wata ƙirma tafiya sai an riƙe ka, kana so su kawo ma ɗoki, to kai wa naka iyayen kafin su nema, kafin su nema. Wallahi duk duniya ba wanda za ka bi, ba wanda za ka bi wanda ya fi iyayenka, babu shi, in dai ba annabi za ka kira ba, wallahi babu. An gane ko? Daga Allah sai manzan Allah, an gane ko? Sai iyaye, an gane ko? Sannan malamai. Amma akwai waɗanda suke ganin ma cewa malamai za a fara bi fiye da iyaye, ba haka ba ne. Iyaye su ne number one, saboda su ne sababin zuwanka duniya. Shi kuma malami shi ne sababin samun ka Allah, ka fahimci Allah, ka fahimci ibada da shauransu. Saboda haka baka da irin waɗannan a duniya. An kiyaye ko? A kula da waɗannan abubuwa. Ga azumi nan ya gabato, kamar yadda nake faɗa, yawan faɗa, duk wanda akwai wani hadisi da malamai suke yawan maimaita shi idan watan nan ya taho ko? A cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau munbari matattakala uku. Ta farko an ya ce amin, ta biyu ma ya ce amin, ta uku ma ya ce amin. Sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullahi, mun ji ka ce amin. To daga ciki abin da ya faɗa, wanda ya rayu da iyayensa guda biyu, bai zama ya yi musu abin da sababin wannan zai iya samun aljanna ba, Allah in ka sa shi a wuta ka turmutsa shi can ciki. Mala'ika Jibril ya gaya masa, manzo Allah ya ce amin. An gane ko? Saboda haka kuma idan Allah ya baka iyaye masu haƙuri, to wannan sun fi haɗari. Idan Allah ya baka iyaye masu haƙuri, uwa ko uba ta zama mai haƙuri ce, to sun fi haɗari. Amma iyaye masu zafi, to wannan kaga kai taka tsantsan baka yi ba ma, wato idan su ya nuna musu kamar kayin, sai su hauka ta sama kuma su ƙi sauraron me za ka ci. Haka ne ko? Su gama. Amma shi mai haƙuri, in ka samu baba mai haƙuri ko baba mai haƙuri, sai kai mata sai ta kau da kai, amma tana jin zafin. Wannan zafin da take ji sai ma illa. An gane ko? Da haka amfanin karatu ba kawai mu ja littafi a fassara a shige kawai, a'a, akwai wasu abubuwa. Shi sa na ce da ku akwai bambancin ilmu da ainihin da akwai bambancin ilimi da kuma karatu. An fahimta ko? Yanzu sai ka karanta littafan ka gama gaba ɗaya, waɗannan maganganun da na yi baka ci karo da su ba, saboda sai an nuna ma inda yake da yadda za ka fahimta ɗin. An fahimta ko?
Saboda haka kowa wanda yake da ragowar babarsa ya je ya riƙe ta, ya zauna da ita, ya dinga hira da ita, yana kwantar mata da hankali har ta gamsu da shi. Idan ta gamsu da shi, ta yarda da shi, ta amince masa, to shine zai iya sa ta daidai ya kuma hana ta. Amma duk mutumin da ya ce bai da lokaci, mahaifiyarsa ta girma ta haife shi, ba shi da lokacin da zai je ya zauna da ita, ya haska mata daidai, ya haska mata ba daidai ba, wannan ba karamar hasara ba ce. An fahimta ko? An fahimta ko? Saboda haka ka zauna da ita, wataƙila suna faɗa da baban, za ta iya gaya ma abun, tunda tana son ka, warware mata wannan abun, ka sanya ta farin ciki da jin daɗi, shikenan. Da yawa 'ya'ya suna kashe iyayensu ba tare da sun san su suke kashe su ba. Yanzu wanda ya haura shekara 50, 60, yaya ƙarfin zuciyarsa yake? Yana da ƙarfin zuciyar da ya kai irin na baya? Bai kai ba, ya yi rauni. Da kuma kana ta ɓata masa, lokacin da mutum ransa ya ɓaci, ai ainihin zuciya ai kumbura take, ko ba kumbura take ba? Kumbura take. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai, mun ce wa yashtarudu fil waliyyi ko muna kan waliyi ko? To in Allah ya da gobe insha Allah za mu tashi akan abin da ya shafi waliyi insha Allah, akan sha'anin aure. Duk wanda zai yi aure ya shawarci babansa. Duk wanda zai yi aure ya shawarci babansa. Kuma za ka shawarci babanka, kar ka shawarce shi a cikin gida, ka same shi gefe ku tattauna da shi. Dan ita uwa dama ko an ce kai shawara da ita ko ba a ce kai shawara da ita ba, da ita za ka je kai. To uba kai shawara da shi, duk abin da ya shige ma duhu haskamar zai warware ma. Farkon abin da zai gaya ma, kai yadda za ka iya, kai yadda za ka yi. Ita kuma uwa za ta gaya ma, dan Allah dan annabi kar ka kunyata ni, ƴaƴan wance ma sun yi sama da haka, ni kuma kake so ka kunyata ni? Ba haka take ba, haka za su ce ba. Amma shi babanka zai ce ka gaya masa, ka ce baba wannan fata ce ita dan Allah dan annabi kan ba ta kunya, amma ba na so ka gaya mata. Zai ce to shikenan, idan na zo na zauna, zai baka satar ansa. In na zo na zauna, ka zo da magana. Yana zuwa da magana yake ce to, zai ce da kai in ka tashi siyowa kai mun magana. In ka je ka so, zai ce ka same ni a waje kaza, sai ya shigo da abin ya aje, sai dai ta taɓa ta rai, amma ba ta da wannan. Bai kare ka ba, bai kare ka ba, ya ɗau rigimar ƙarƙari ta ce to yanzu ma sai ka je ka sake magana da shi, ya gaya ma yadda za ka yi. Wance ta yi aure kaza ta yi wannan, kuma ba yana nuna cewa ka wance kalar da mahaifiyarka ba, ba yana nufin ka wance kalar da ita ba. An fahimta ko? Su haka suke da rauni. Ta yaya za ka zama babanta? Ɗa namiji ai baban babarsa ne, babanta ne. Ta yaya in ya zama mai hankali, yaya take yi? Babanta ai faɗa yake mata, ya ce ba kar ta yi haka, haka ne ko? Idan ta girma tana hannun mijinta, ya ce kar ta yi kaza. Idan ta tsufa tana hannun 'ya'yanta, za ta yi wani abu, ha ba mama dan Allah kake kaza, ga yin kika kaza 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 kaza. Wani lokacin ka shawo kanta, wani lokacin haka kana riƙe ta tana yi, kana riƙe ta tana yi a haka. Ba haka ake ba? Ba haka ake ba? Ko ba ku zo gurin ba? In ba a zo gurin ba ana nan tafa za a zo. Saboda haka tsakaninku da iyaye sai ban girma da darajawa. Ba zan daina faɗa ba, lalle lalle ɗan lemo ne ka san babanka yana sha, ka san irinsa. Ɗan ala menene take sha, ka san irinta. To lallai ko kasuwa ka fita, ko albashi akai, ko wani karo aka ci karo da wani abu, kar ka manta da su. Na rantse muku da Allah, wata rana za a wayi gari ga ka Allah ya yi ma abin da baka tunani kuma ba sa nan. Haka ne? Yanzu an wayi gari gashi duk abin in dai a duniya ne ka yi ƙarfin da ko me za ka iya yi, amma ba sa nan. Wa za ka kama ka yi wa yadda za ka ji wannan? Babu, babu ko? To in suna nan, imata. In yana nan, imasa. Kar ka yi shawara da kowa, kar ka yi shawara da babanka in za ka yi wa babanka, kar ka yi shawara da babanka in za ka yi wa babanka. Kowanne zaman kansa yake. Allah ya wajabta ma kai kyautata masa. Ba Allah cewa iya abu ba, Ba bi ya ce ai ba, a gane, ba cewa yi a bi iyaye ba, dan a cikin biyayya akwai wacce za ka yi wacce ba ita suke so ba. Sai Allah ya ce wabil walidaini ihsanan. Akwai bambancin ihsana. Ihsani shine kai masa abin da zai ji daɗi, kai masa abin da zai ji daɗi. Kar kai masa, kar ka yadda kai mar wani abu. Kuma kar gaskiyarka ta sa, ana ji da kyau ko? Kada gaskiyarka, saboda kana da gaskiya. Ka san akwai ɗan da zai ce wai yana da gaskiya ko? Sai baban ya ja, shi ma ya ja, wai ai Allah ma ya ce kaza. Ana yi ko? To shi ma haɗari ne. Ka ɗaukanka a gaban iyayenka ba kowa ba ne, duk girmanka, ko shugaban ƙasa ka zamo. Akwai ɗan da zai ce da babansa, ha ba, tun muna ƙanana fa kake, tun muna ƙanana fa kake, kuma yanzu ma mu ma ƙananan ne. An ji ko? Haka zai faɗa. Ba ruwanka. Kuma ko kaga ƙaninka ko wanka ya ne masa, ba ruwanka. Kamar yadda na gaya muku, da ƙanin babanka da wan babanka da ƙannanka da yayyanka, idan babanka yana faɗa suna faɗa, ba ruwanka. Ko zagi za ka ga sun yi, ba ruwanka. Ya zagi babanka, ba ruwanka. Ita babanka kawai kake kana rarrashinta, babanka kana rarrashinsa. Ƙanin babanka ya zagi babanka, ba ruwanka da shi. Tsakaninka da shi, in kun haɗu da shi ka gaishe shi. Ai na faɗi wata kalma ko? An tuna ta? Da ƙanin babanka ko wan babanka zai ɗaga hannu zai daki babanka, kana gurin. Na faɗi wata kalma ko? To kar ka ɗaga mar ƙafa, kar ka yi mar dukan kuma da zai mutu. Akwai wani duka da ake in ka daka, an gane ko? Zai tafi ya zauna, ba zai ƙara tasowa ba. Saboda in ka bari ya daki babanka, kai ya kira ku, ya kira wa ruwa. Kuma in yi mutum ya tsufa ya haura shekara 60 ko 70 aka dake shi, ai ba mu ake shi kenan ya kira musu ma mutuwa. Haka ne ko? Sai a magana da kuke na surutu duka je kai wannan kun fi kusa, amma duka ce wallahi da ƙarfinmu za mu kare ubanmu, ko ba zai ƙara ba. Kuma wallahi kowa ya gari na yi na ji cewa ka taɓa shi, tunda baka ji kunyar wanka ba ne, ni kuma har cikin gidanka sai na. An fahimta ko? An ji wai ba laifi, to ba shi ya make shi. An gane ko? To Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Allah ka raba mu da duniya lafiya. Allah ka ba mu ƴaƴaye na gari masu biyayya gare mu. Iyayen da suka rage mana, Allah ka azurta mu da yi musu biyayya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a cikin unguwar nan manya-manya duk sun ƙare. In banda lalacewa zamani, da manya suna nan, ai mu ma ba mu shige mana can muna wasan ƙasa ba, ana cewa ku bari mana. Haka ne, amma saboda sun tafi sun ƙare, yanzu nan da zan tashi sai a ce wani ma ce ake da ni malam ko wani ne malam. Kai, wannan zamani Allah ka ba mu shigewa lafiya. Eh, Allah ya ba mu shigewa lafiya. Eh, haka wata rana ana nan kuma za a wayi gari babu. Eh, ana nan ana ciccirewa, ana ciccirewa, ana ciccirewa. Kar ku shiga cikin rigimar addini. Ruwanka da rigimar addini. Ka yi mu'amala da kowa wanda yake irin ɗabi'arka, ku yi gaisuwa, ku yi mu'amala. An gane ko? Idan ya zo ma da abin da baya cike, sai ka ki magana. Ai sai na yi za mu yi da kai ko? Je kai. Mu dai muhammadai ne. Mu ina inda annabi ya yi, to muna nan. Tsakaninmu da annabi girmamawa, jin girma, mutuntawa, kai ba ma shi ba. Duk wanda ya raba annabi da so, muna son wannan, ko mun san shi ko ba mu san shi ba. Haka ne ko? Duk wanda ya faɗi wata kalma wacce ta rashin ladabi, komai girmansa, kowaye shi, na yanzu ne ko na da, wallahi ba ruwanmu da shi. Kuma layinmu daban, nasa daban.
An fahimta ko? Istighfari 11, Allah ya shafe sayyar mu, Allah ya tabbatar mana da hasana.